Magana ta ƙarshe da zan yi, rigimar da ta taso kwanan nan ta maganar mai martaba sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi. Na san kun san ana ta hayaniya a jikin kafet ɗinsa, ko an rubuta Muhammadu Sanusi na biyu ba, ko Khalifa Muhammadu ko? To ni dai ban gani ba, na ga dai ana ta hayaniya. To shi ya fito ya yi bayanin da shi zai yi wanda yake ganin yana da alaƙa da ilimi. Daga nan za ku fahimci abin da na daɗe ina faɗa wa mutane. An gane? Me nake faɗa wa mutane? Ina ce musu kullum, idan an ce muku abu yana da alaƙa da manzon Allah, sawa'un ta fuskar magana ko ta aiki, dole mutane su yi taka tsantsan da shi. An gane? Na sha faɗa nake cewa ƙasan nan an riga an gina wa mutane ganin girman duk abin da yake da alaƙa da manzon Allah. Mutum ne zai taso izo gurinku ya ce shi sharifi ne, sharifi da ma'anan jikan ma'aiki ko? Kuma ta bayyana an gane cewa ƙarya yake, amma wallahi saboda ya jingina kansa ga annabi ba a iya wulaƙanta shi. Saboda ganin girman wa? Saboda ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka zantuka na a wannan ba za su wuce ɗaya zuwa uku ba. Abu da farko, kamar yadda Bahaushe ya faɗa ya ce ana barin halal dan wa? Dan kunya. Yanzu misali, ai kun ga a wajen aure Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo inda ba za a aura ba, cewa wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, ‘ya'ya na tsatsanku su ne matan suke haramun ne gare ku. To yanzu idan mahaifinka kaga in ya auri mace ita haramun ce, in ya sake ta kai kana ɗaka aura ko? To amma idan wan babanka ne ko ƙanin babanka ba, ya inganta? To amma dan Allah idan auren zai zo ya kawo ta da hatsaniya da rigima a dangi, da Allah me ya kamata yi? Sai a haƙura. Saboda sai ta zo da matsa sai a ce to duk yadda aka yi, billahi allazi yana neman ta. Sai ga tashi me? Yanzu ƙani ya saki mata, wa ya aura, kowa ya saki mata ƙani ya aura, dan Allah ba halal ba ne a shari'a? To amma idan zai kawo matsala a dangi, dangi su daga wannan auren komai ya watse, dan Allah me ya kamata a yi? Sai a haƙura. To wannan shine Bahaushe yake cewa ana barin halal komai. To koda a musulunci nan ne ƙasar fa za ka samu akwai wanda fa can wasu shekaru irin an yi karatu a kulliya an rabu, to sun haɗu ana tattaunawa ɗalibai ana tambaya aina fulan, ai fulan zahaba ila kaza wa intaqala ila kaza, aina fulan, ai fuhalin, shikenan sai shi mai tambayan ya zo yana tambayan aina Muhammad, shi kuma wani yana gefe kawai ba ruwan shi, tunda aka ce aina Muhammad sai ce sallallahu alaihi wasallam. To koma dai wani Muhammadu ne, to tsira da amincin Allah, tunda dai an kira sunan manzon Allah, to tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba ruwan shi. So mu shawarar da muke bayarwa da sarki da ire-irensa, ko da abu ya halatta a shari'anci, amma in yana da alaƙa da haƙƙin annabi zai kawo matsala, to a haƙura da halal ɗin, kiyaye haƙƙin annabi ya fi zama wajibi sama da wannan halal ɗin. Da wannan ne nake jan hankali duk wani a ƙasan nan, sawa'un yana ɓangaren izala ne ko ɓangaren ɗariƙa ne, duk wata magana da wani zai wacce ta shafi janibin manzon Allah ko aiki, to kafin ka furta maganan ko ka yi aiki, to ka tsaya ka ga me ya kamata ka yi na aiki, me ya kamata ka furta, kuma me zai jawo. Akwai matsalar da take ta karatu ce ɗalibai ta shafa, akwai matsalar da take ta gama garin mutane ne, ba za su iya fahimtar matsala ba yadda take. To don Allah abin da zai kawo ruɗani, wataƙila wannan ruɗanin izo abin ma da ba a furta ba a haƙƙin annabi, kai ka zama kai ne dalilin da zai sa a faɗi wata magana mara kyau a haƙƙin annabi. To don Allah a yi ƙoƙari.
Ya zamanto ana kiyayewa. Kuma wannan in mun faɗa ba maganan wata ƙungiya ko wani, wannan muna maganan kowa ne. Dan shi maganan haƙƙin manzon Allah da matsayinsa da girmansa ba magana bace da yake da alaƙa da wata ƙungiya ko wani. Wannan babu togaciya, duka kowa da kowa muke kira akan wannan. Wannan kenan. Saboda ka kakka zo da sunan tauhidi ko da sunan sunna kai isti'malin wata kalma, mu ce maka ba daidai ba ne ka gyara, ka tsaya a tafau ka ce kai sai ka kafe haka, ai kai ba ruwanka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan a imu imu Allah zai ce wa kulli ibadi ya qul allati hiya ahsan. Idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana ba mai kyau ba, magana wa mafi kyau Allah ya ce a faɗa. To ban ga kuma dalilin da zai sa idan abu yana da alaƙa da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, a ce ba za a faɗi magana ba ko aikin da yake shine mafi kyau. Wannan ya zama wajibi, sawa'un ta fuskar aiki ko ta fuskar magana. Duk lokacin da wani zai faɗi wani abu ko aikata wani abu, in yana da alaƙa da haƙƙin manzon Allah, to a yi iya ƙoƙari a yi taka tsantsan a kiyaye. Ina fata an fahimta. Saboda haka ko da halal ne asali, to in abin zai bayi zuwa ga ya matsi da kawo wani abu, to mafi alheri irin waɗannan ababen a kauce masa. Wannan shi yafi. Ba ko kowane suna kake amfani, sawa'un kai ka kira kanka salafi ko al'asari ko waye ko ma me zaka kira, maganan annabi ake, kuma mutuncin manzon Allah mutunci ne. Shi za ku ga a nan gurin bana compromising da kowa. Ba abin da ya daman da kai wajen ka amsa sunan sunna ko salafiya ko wai muna ƙungiya ɗaya da kai kana ɗan izala, wai ka zo ka keta a iya fahimta ta abin da na fahimci cewa wannan keta alfarman ma'aiki ne in ma kara. Ai annabi ne ya haɗa mu, in kuma ya raba mu a rabu, kowa ya kama gabansa kai. To wace tsiya zaka mun? Ba abin da zaka mun. Wannan shine. Saboda haka magana ta ƙarshe, su kuma ƴan ɗariƙo su ji tsoron Allah. Me nake nufi da su ji tsoron Allah? Kun ga yanzu inda wannan abin da ce wani ahli sunna ne yi shi, to da ni suna nan suna yaɗawa suna cewa shikenan ai dama makiya annabi ne, ko kuwa haka za su juyar da abu. To mu ba a raddin bid'a da bid'a, sannan ba a raddin banna dawa, ana raddin bid'a da sunna ne, sannan ana raddin banna da gaskiya ne. Saboda haka ma'aunin da suke aunawa da shi bai zama dalili ba a shari'a mu ma'auna musu da wannan me, ko da su ba za su yi mana insafi ba gurin magana in ta taso, to mu musu. Wannan ita ce magana ta adalci. Amma su ji tsoron Allah, su daina ɗaukan maganganun malaman sunna su ma suna saurin juyo su da kawai sai su yi fassara, sai su ai wani maƙiyin annaba ne, daga nan ma sai a ce jininsa yayi me ya halatta. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.